So barkan ku kowa, masha Allah. Wannan video in zan yi shi for duk wanda yake so ya auditing course ɗin shi. Mataki na farko da za ku fara bi shine za ku je ku nemo wannan document ɗin kunnan. Yanzu zan je na wajen 3MTT dashboard ɗina. Da Allah kowa ya ƙoƙarta ya bi wannan mataki bayan mataki. Kowa ya ƙara ya ƙoƙarta ya bi mataki bayan mataki. In Allah ya yarda ba matsalar shi za ta yi lafiya lau, sai ga komai ya zo mai da sauƙi. Normally ta yaya na shiga nan? Idan mutum ya je ta assessment kamar nan under applied learning content nan, to idan mutum ya zaɓi assessment, to shine na buɗe wannan page ɗin. Fatan kowa ya gani? To bayan nan sannan sai mutum ya je wajen HTTPS wannan drive.google.com ɗin mutum ya yi clicking. Idan ya clicking, drive ɗin shi zai buɗe mai. So sai ku jira drive ɗinku ya buɗe muku. So anan sai ku choosing email ɗin da kuke son drive ɗinku ya buɗe muku. Ku jira har drive ya buɗe. So idan drive ɗin ya gama buɗewa, sannan wannan shine abubuwan da ake so ka karanta. Kowa ya tabbata ya fara karatun shi tun daga nan wajen ya fara karanta wannan. Bayan ya gama karatun wannan, ya zo ya karanta wannan. A nan ɓangaren shine me abubuwan da ake so mutum ya koya a wannan satin gaba ɗaya. A ina za ka je ka koyi wa'innan abubuwan da na ce mutum ya koye su a nan ɓangaren? Shine a nan. An gane? To wannan shine inda course inda za ka je ka koya abubuwan. Nan shine inda za ka danna ka je ka koyi abubuwan da suke cikin wannan course ɗin. An fahimta? Wannan videos ne suke ƙarin bayani ne, ba a su za ka fara koya ba. Inda aka fara koya nan ne. An gane? To bayan mutum ya gama koyan wannan, sannan kuma ga inda zai je ya answering assignment ɗin shi. Nan shine tambayoyin assignment ɗin. An gane? Wannan ita ce tambaya ta farko, ga ta nan a nan. Inda aka ce "Discuss the importance of machine learning in various industries." Wannan kenan me na AI ne, AI/ML. Duk wanda suke da wannan course ɗin, to wannan su ne tambayoyin nasu. An gane? Wannan tambaya ta biyu ne, "Give a detailed overview of the differences between AI and ML." An fahimta? To wannan su ne tambayoyin da za ka je ka yi answering. An gane? To yanzu ina za ka je ka koyi wannan abubuwan? Nan za ka yi clicking. An gane? In ka yi clicking nan, wannan shine sunan course ɗin. An fahimta? So yanzu abin da mutum ya kamata yi, sai ya je ya copying sunan course ɗin nan. An gane? Da na highlighting course ɗin, sai na danna me? Sai na danna wannan button ɗin nan. Wannan button ɗin da na danna nan yana nufin copy. An gane? Yanzu zan yi copy. To yanzu bari in danna button ɗin. Na danna button, na je na yi copy. An fahimta? Bayan mutum ya yi wannan abun, sai ya ƙara danna click here. An gane? To mutum ya clicking click here. So yanzu na danna click here, Coursera ina ya buɗe. Wannan application ne. Duk wanda bai download wannan application ba sai ya je Google Play Store.
Welcome to Introducing AI. After watching this video, you'll be able to define AI as augmented
Sai ya je Google Play Store. Ana ganewa? So mutum sai ya je Google Play Store ya yi downloading wannan application ɗin. Ina mutum zai je Google Play Store ya je downloading application ɗin nan? Nan mutum zai je. Kun ga Google Play Store yana buɗewa. An fahimta? Mutum sai ya je wajen search. An gane? Mutum in ya danna search, sannan sai ya je ya typing Coursera. Ana bi kuwa? So sai mutum ya typing Coursera a nan ɓangaren. So mutum sai ya typing Coursera a nan ɓangaren. An gane? Kun ga na yi typing Coursera, sai na yi searching. An fahimta? Idan na yi typing Coursera, sai na danna me? Ku a nan za ku ga install inda na yi circle, ni a nan na ga open tunda na yi downloading nawa. An fahimta? Sai ku yi opening Coursera ɗinku. Idan kuka yi opening Coursera ɗinku, sai ku je wajen search. Nan wajen search ɗin da kuka gan shi a ƙasa, can za ku je. Kuna ganewa? Sai mutum ya danna search. Idan mutum ya danna search, sannan kuma me? Wannan sunan da ya je ya copying, sai ya zo ya pasting in shi a nan. An gane? Idan mutum bai san inda zai je ya copying sunan ba, kamar yadda na muku bayani a can baya, na ce me? Ina mutum zai je ya copy wannan sunan? Na ce nan zai je. Ana fahimta? Ina mutum zai je ya copying sunan? Ga sunan a nan. Ya mutum zai copying sunan? Highlighting sunan nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Bayan na yi highlighting sunan gaba ɗaya, na tabbatar duk sunan yana nan. Ni na gama highlighting sunan nawa. Sannan me? Sai na je na danna ina? Na je na danna nan ɓangaren. An gane? Na je na danna nan ɓangaren. An gane? Sai na yi copying. An fahimta? So yanzu mutum zai dawo back to what Coursera ɗin shi. Sai ya je ya pasting wannan sunan. An gane? Sai ka danna paste. Ga sunan ya nuno. An fahimta? Sai mutum sai ya searching. Idan ya yi searching, sai ku jira ya yi searching. In ya gama searching, ga sunan nan a nan ya fito. An fahimta? To wannan shine course ɗin. To sai mutum sai ya danna AI. An gane? To a nan ni kun ga me ya ce mun?
Go to course, me yasa a nan ƙasa? Na gama nawa kenan. An gane? To ku da ba ku danna wannan ba, ba ku go to course ba. To ku abin da gani daban ne, ba kamar nawa ba. Kuna fahimta? To ina me zai mutum zai gani? Yanzu misali ga wannan specialization ɗin nan inda akwai courses daban daban wanda misali ban yi ba. So a nan ɓangaren akwai abubuwa da yawa da mutum zai lura da su. Yanzu mu je wannan specialization misali. Kun ga wannan generative AI ɗin nan. Kun ga ban download wannan ba. Sai na yi clicking ɗin shi. Idan na yi clicking ɗin shi, abin da zai rage mun shine zan ga me? Ana an ce see enrollment options a nan ƙasa. An gane? So sai na danna enroll. Idan na danna enroll sai me? Sai na jira sai na ga audit. An fahimta? So wannan shine matakan da za ku bi. Duk wanda bai gane wannan matakan ba sai ya mun magana. Shi kenan. Allah ya ba.